Wannan baiwar Allah da kuke gani a cikin wannan hoto wata budurwa ce mai suna Khadija da ke ƙaramar hukumar Bichi da ke jihar Kano. Ta kammala karatunta a FCE Bichi. An ɗaura mata aure kenan washe gari ta ce ga garinku nan. Sai dai mutuwar tata ta bar baya da ƙura, domin akwai ƙatotuwar alamar tambaya a cikin mutuwar tata. Rahotanni sun nuna cewa ana tuhumar tsohon saurayinta da cewa shi ne ya kashe ta ta hanyar yi mata sihiri. Hakan ya biyo bayan bijire masa da ta yi ta ƙi aurensa bayan ta ci masa kuɗaɗe masu yawa. Sannan kuma abin bai tsaya iya nan ba, har sai da suka rabu tsiya-tsiya ta gaya masa baƙaƙen maganganu. Duk da ya nemi cewa a dawo masa da kuɗaɗensa, amma kuma bai huce ba, domin ya yi furucin cewa sai ya ga bayanta. Kuma shi ba zai ji tsoron aikata komai ba don ya cimma burinsa, ko da ko hakan shirka da Allah ne. Yana daga cikin kalaman da suka yi masa zafi ta ce masa mushriki, amma kuma a cikin bayanan nasa ya karɓi sunan shirka ɗin, a inda ma ya bayyana cewa zai kashe ta ɗin ya yadda zai shiga wuta, amma daga baya wai zai fito saboda ai manzon Allah ya ce duk wanda yake faɗin la ilaha illallahu ba zai dawwama a wuta ba. Ku ji ƙaton jahili, wato mutanen nan ba ma su san meye shirka ba, kuma ba su san meye kafirci ba. Kafin mu yi ta'aliƙin mu, bari in bar ku da su ku ji yanda aka tona masa asiri. Hakan ya biyo bayan mutuwar yarinyar aka binciko wannan waya da suka yi tare da 'yar uwarta, wanda shi da kansa shine ya nemi a yi rikodin a ajiye domin ya ci alwashin sai ya kashe ta. Ku saurari yanda suka yi waya tare da 'yar uwar wannan baiwar Allah.
Hello?
Asma'u. Ai wannan wayar ni kira ina son ki sa hands free ki magana ne. Ina jina ko? Na sa ki sa hands free ki magana ne. Aje ta kari. Khadija ta ji abin da zan faɗa. Tana jin abin da zan faɗa, Khadija? Ta ji inda yayi je ta ce wai ta taɓa ɗaukar kuɗin polo ta bani. Ta ɗauki kuɗin polo ta bani. To ki faɗa mata yanzu. Ko da buri na ya cika ina cikin Bichi wallahi. Yanzu na ina cikin Bichi. Na ɗauki duk da ya kamata in ɗauka. Na ɗibi ƙasar da bakin ƙofar gidanku ta shiga ƙofar gidanku. Muna ɗibi abin da an ka ce in ɗiba cikin garinku. Makabarta in je in ɗibo abin da zan ɗibo. Na ɗibo. Ta ce ban sai mata waya ba. Mun ba da ta karɓi kuɗi na ba. Na rantse da Allah. Ta tambaya, ita tambayi Amina, waccan Aminat wadda ya a jalayi ta bata labari na. Ta ta kira ni wai mushriki. Sai ni ba mushriki yake ba, amma ina zaune da waɗanda nake tare da babu bala'in da ba su yi duniya, kuma ina tare da 'yan siyasa, kuma ni yaron ɗan siyasa ne. Kuma babu inda ban zuwa da ɗan wani abu na taimako ko wani abu da na hannu, babu inda ban zuwa ƙasa a aikan manya na wasu zuwa ni suka aiki. Da Allah ban taɓa yin lalura ba ban yi nasara ba. Da ba ni zalunci kuma ba ni son a zalunce ni, amma in ka zalunta ban taɓa yin abu wallahi ba a taɓa mai abu da ban mu Allah ba. Saboda ba ni, amma duk an ka na da Allah sai na rama. Na rantse da Allah, na rantse da Allah duk da Hauwa na haihuwa yau. Hauwa ban da kowa duniya in ba Hauwa ba. Wallahi na taɓa ta. Na rantse da Allah ka ta mata ba ta sake riƙa screen ɗin waya ta kalle ta ta yi caca ko wani abu har ta koma inda Allah. Duk abin da ya same ta ni na wallahi.
To shikenan. Ka je
Ki recording. Kina ji na ko?
Ina ji.
Ki recording, ki recording ki aji.
Ka je
Wallahi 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 suna taɓa Khadija. Na rantse da Allah ta
Ka je ka taɓa. Ka je ka taɓa ta, ka daɗe baka taɓa ta ba, Bashir.
Wallahi suna sata kuka.
Ka je ka taɓa ta.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah suna sata kuka.
To shikenan, ka je ka yi.
Wallahi sai na sata kuka, na sa a jalayi kuka. Na rantse da Allah sai na sata kuka. Na rantse da Allah an kafar da rantsuwar da ni.
Ka je ka yi. Ka je ka yi.
Wallahi na rantse da Allah abin da ta ganin ta ci wallahi sai ta amaye su mallakin mallakin wurin da Allah ya ta.
To shikenan, ka je ka yi.
Wallahi suna taɓa ta.
To ka je ka taɓa ta. Ka je ka taɓa ta. Ka daina rantsuwa, ka je ka yi.
Wallahi sai na yi.
To ka je ka yi.
Wallahi ban taɓa cewa ba sai na yi ban yi ba. Ban taɓa yi ne ba duk.
To ka je Ka je ka yi.
Ta karanta ce mushriki ko na rantse da Allah suna tabbata aiki gaskiya ne. Aikin gaskiya ne.
Ka je ka yi.
Wallahi suna saka kuka.
To shikenan.
Na rantse da Allah duk abin da faɗi na ɗibi duk abin da ka ɗiba cikin Bichi, ina cikin Bichi yanzu haka. Ina bakin gonan da Bichi zaune yanzu haka. Duk abin da ka sani na bala'i wanda ya kamata in ɗiba cikin garin Bichi, gaban Amina malami ya aiko min nan ba account ne yake mini ga abin da
Kutuba uban.
Hello?
An karɓa, karɓa, duk wanda zai karɓa ba ta shi karɓa ya zagi uba, duk uban da zai zagi na ya zage ni.
To
Duk wanda zai zagi ban kudu ban ba gudu ba ba baya wallahi. Na ɗibi abin da ɗiba cikin bishi za ka wallahi duk abin da an ce ɗebo na ɗebo shi. Na riƙe Allah.
To shi
Da yi ta da ni ta sannan ni lalle tabbacin ni an tace an ce mata iska ko miya, amma ban taɓa dukan ubana ko kuma ban taɓa ije ubana ba, amma ku dan ku ubanku ya kai ku ƙara har gidan sarki.
Ko?
Abin da ubanku ya kai ku ƙara gidan sarki, kuna ije shi kuma kuna dukan mata tai, kuma ta gaya mai Aminu ta ba mata ubanta kashi. Ni ban ba mata kashi ba. Ni ban ba mata kashi ban, mun mare ta ba.
To.
Sai inda ya ce wai ta ɗauke wai kuɗin wai folon ta bani, wai ita sai ita Khadija har take da doka ta bani. Na riƙe Allah ta na riƙe Allah bani kafara.
To shi
Kuma na riƙe Allah
Ka je ka yi daga kai har bokan naka za a kama ku. Ka je ka yi.
Babu shege wallahi.
To idan har kai ba ka san babu shege, kar ka bar garin nan dan Allah, dan darajar iyayenka ka zauna a garin Bichi.
Wallahi babu shege.
Ka zauna na ce, kar ka gudu.
Ina bici, ina bici wallahi babu shege wallahi.
To shikenan zaka ga.
Wallahi.
Ka je ka yi to.
Ki aje wallahi. Recording ki aje wallahi, recording. Number ta shi san kake line ni risar kai ne.
Idan bokayenka suna maka aiki, Bashir, da tuni ka fi haka. Ka gaya musu ba sa maka aiki.
Na riƙe Allah suna mai aiki. Na Na taɓa wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, ki tambaya a baki labari.
To ba sa maka aiki.
Na taɓa wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya wallahi.
Kwarai na samu labari. Na samu labari. Har ya bar duniya ma.
Wallahi babu shege wallahi.
Na samu labari har ya bar duniya saboda abin da kai mai, amma baka isa ka kashe Khadija ba, ƙarya kake wallahi.
Na riƙe Allah babu shege wallahi, sai wanda aka ƙyale wallahi. Hatta dibe don ubanta ce wai ta mushriki wai ni da dibe ce mushriki.
To shikenan ka je ka yi.
Ni ce dibe ce mushriki.
Ka ce ba ka taɓa yin abu ka bar wa Allah shi ba, ka ɗauki ƙasar kabari da ƙasar ƙofar gidanmu ko? To ka daɗe ba ka yi asiri ba, in tsafi kake Bashir ka je ka yi, na gaya maka ka je ka yi. Ka daina kuma kiran wayata, ka goge namba ta, na faɗa maka.
An ki a goge namba ki, azzalumai kawai, azzalumai macuta kawai mai
Za ka ga zalunci, za ka ga zalunci. Idan jinin ka sammako wani a tafa ya kwana wallahi.
Ƙarya kuke wallahi.
Wallahi tallahi.
Wallahi. Tun bicewa mai wani abu wallahi. Kuma na riƙe Allah ni ba a manta ba. Na riƙe Allah asara bisa asara za a yi.
Za ka
Wallahi bakin yanzu ki tambaya ki ja shekara ta 4 zaune bai lahiya wallahi.
To ka je ka yi Bashir, ka je ka yi.
Gida mun ke jaye da shi, na faɗa mai bai shiga gidan nan wallahi. Gida bai shiga gidan nan wallahi, ba shi ko ko haihuwa bai bala shi cikin gida wallahi.
To shikenan ka je ka yi. Wallahi sai Allah ya ɗaura rayuwarka kafin ka gama abin da kake da izinin Allah.
Wallahi
bai boka ba malam, amma wallahi sai ka bar duniyar nan.
Wallahi ban mutuwa yanzu. Ba yanzu ban mutuwa ba, ina da garanti ba yanzu ban mutuwa ba.
Wallahi ba boka ba malam Bashir, amma cikin yardar Allah zaka koma ga Allah wallahi.
Ban koma yanzu wallahi, kwanan zuwa sai na kara abin da ke wallahi, lamuni za a mana wallahi.
A'a to in ka sai ka ɗau zunubin mutane sannan zaka koma ga Allah.
Eh sai mun kare wallahi.
To shikenan Allah ya baka nasara.
Sai mun kare wallahi, ban asara wallahi.
Allah ya baka nasara. Allah ya baka nasara.
Na shigo ciki dan in ɗibi abubuwan da an kace sai in ɗiba, ina cikin garin kawai zo ɗiba, kuma ina miki wallahi yanzu.
To Allah ya baka nasara Bashir. In dai duniya ce. In dai duniya ce.
Abin da kake na faɗi yanzu na isa in yana shi yasa a karɓe ni ko a yi min abin da za a yi mini.
Haɗuwa da kai masifa ce to.
Wallahi na tashi wallahi Billahi lazi sai ta kuka.
masifa ne.
In ba ta iya ba ta tsaya ta faɗi gaskiya, ni na wuce mata kage ko ƙarya. Ba ni son abin da bai ba wai har ta ci bi ya to wai ta ɗauki wai.
Ai duk ta ji abin da kace. Ai duk ta ji abin da kace. Duk ta ji abin da ka faɗa.
Wai wata wai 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 fulo ta bani. Nawa garta ta kuɗin fulo ta bani. Na so in zauna mu rabu lafiya salon alum, ba a taɓa sanin ma mun haɗu duniya mun rabu ba. In na juye ba na juye ba na bata. Amma tana ikirari wata ta kuɗin fulo ta bani, wai in ba ta ba da wasa ba.
Bashir, duk wannan duk reflecting kake kana maimaita abin da ka faɗa, mun ji, mun ji. Gaba ɗaya mun ji, kuma ka je ka yi, mun ji duk abin da ka faɗa. Ka kashe wayar ka je ka yi to.
Babu wata in kashe waya, ni na kira da kuɗi a in kare faɗa miki dan ya zama tarihi gare ki kuma ki aje, saboda maza irin gujana an micika an aka canza ƙwarai. Maza kala kala ne. Ni na wuce a zalunci ne wallahi, ban za ban zalunci.
Ai Bashir me yin asiri fa baya faɗa.
Na wuce wallahi a zalunce ni. Na wuce
Me yi baya faɗa Bashir, me yi baya faɗa. Na gaya maka me yi baya faɗa.
Mu isa ce mu faɗi wallahi. Sai mun isa, in ba mu faɗi ba mu isa ba, zalunci ne in ba kai ba. Amma in za ka wa mutum ka faɗa sai kira shi karɓa.
To shikenan Bashir.
Karba.
Shikenan ka je.
Ban taɓa yi ba wallahi, ban taɓa yi bai nasara ba wallahi. Na Allah na Allah dan na har makabarta an ce in sai in kwana ina kwana akan in biya bukatata.
To shikenan. To shikenan.
Sai kuma na
To shikenan. To shikenan.
Kuma wallahi ta sata kuka.
To shikenan.
Wallahi inda ta yi min kage, ta yi min ƙarya, na da Allah sa ta kuka.
To shikenan.
Don uba ita a dalayi ta jira abin da samakon da zai samu ta. Zan kira ta in faɗa mata ta yi rako ne ta mata aji don uban da ta rasa ubanta wallahi. Ni wallahi ta ce mai lasin wallahi.
Idan kana taɓa wani kana kwana lafiya, in ka taɓa wani wallahi ba za ka kwana lafiya ba.
Wallahi na ji ƙarya ta. Ni wallahi iskan da ka buga yanzu shi yasa ki ga na tsaya haka, iskan da ka buga yanzu billahi lazi duk abin da an ga ce idan in biya buƙatar rayuwa ina yi ne ko me duniya. Mutum baya yin abin da wallahi dan mutum bai zuwa makabarta shi kwana. Na nufi da Allah in an ga ce mai zan taya makabarta dan in biya buƙata, in ba ina zuwa ba shege uwa ta yi.
Ka yadda Allah ka ɗauki bokaye ko?
Sannan wallahi da nan
Mu da Allah muka dogara, ba mu san boka ba, mu san malam ba wallahi.
Bari in gaya miki yanzu, kana jina ko da bakin nan yanzu Sokoto in bakin wa'annan iza mu kuɗi mutu uku wallahi ni zan ni. Na da Allah bai yiwa tsallake mutu uku ko shida cikin wa'annan.
Guduwa za ka yi kenan. Guduwa za ka yi kenan.
Wallahi ni ban guduwa sai na ƙara abin da ke cikin garin ku wallahi an ce ni ga lokacin da an ce in tsaya ƙarfe lokacin ranar da an ce in sai yayi na aikata abin da zan yi lasa na garin ku akwai abubuwan da an ce in yi in kuma in sa in taya ta in gani abin da zai faru ko ku gaba ɗaya babu inda ban zagaye ba wallahi da bakin ƙarfe 12 har zuwa safe wala babu inda ban zagaya ba ni abin da an ce ba in ta cikin ba mahaifarta ta ba ba na an ta ba san ba ki ga shi din da telara na haɗa mai na da Allah ba ka shiga gidan nan gaban kowa na ikirari na faɗa mai na da Allah bai shiga cikin yana shi zauna cikin Kuma gida na bar gida na yi gaba.
Waye? Wane ne ba zai shigo ba?
Wannan da an ka gaya miki kanina wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya.
Wanda ka kashe zaka ce.
Gida muka jayayya da shi yana ce mai wallahi gida baka shiga tai.
Har sai da ya bar duniya na samu labari gaskiya ne ashe gaskiya ne na zaci ƙarya aka yi maka.
Da wallahi bai shiga sai totally gidan nan bai shiga kuma wallahi bai shiga ba sai lahira shiga gida.
Za ku haɗu a lahira kai ba za ka shiga aljanna ba shi zai shiga ya baka a bakin ƙofa wallahi. Wallahi sai ka shiga wuta Bashir.
Wallahi
izinin Allah wallahi sai ka shiga wuta kai dan wuta ne mashirki ne an gaya maka.
Wallahi mushriki ke ma kin faɗa mushriki ko?
Wallahi wallahi wannan abin da ka faɗa babu Allah a cikin sa wallahi. Wannan maganar da ka faɗa Bashir babu Allah a cikin ta. Ya za ka je ka ɗebi ƙofar ƙasar ƙofar gidanmu ka ɗebi ƙasar makabarta za ka je ka kai a wani sharri da shi. Wannan abin shine wanda ya dogara ga Allah zai yi. Ka ce za ka je ka yi addu'a ka kwana kana sallah mana. Me yasa ba za ka faɗi wannan ba?
Ban faɗin haka nan wallahi dan na in ce in tsaya kan haka nan na ne in tsaya in rabu da ita mu rabu lahiya bisa ga adalci bisa ga rabuwa so an gace ta ansa so babu kalmar cuta ko wani abu amma kiran wata a kira ta ce min ta ci banza kuma wai har ta kuma faɗi cewa wai na ce wai a'a me ake ce mai wai ta je inda yayi jiya wai ni take biya bashukan kuɗi Khadija ni in ban ce na biki bashin kuɗi ba ya za a yi ki bini bashin kuɗi a tambayi wata ta kawo ni duniya ina iya sati biyu ban taka ƙofar gida ba baka san wani kici ban san kai sha ba lamurra nake na harkar duniya na waɗanda suka same ni waɗanda iyayen gida nake biya ba sa zuwa wurin abubuwan da suke ni Bashar Sifa ni ake aika in je in dawo kuma a je a yi abu kuma a yi a cibin nan abin nan a dawo a kare a wuce wurin amma bana nuhin da mutum sai in ka taɓa ni ka kai na ƙarshe ni zuma nake wallahi me wa kai na saƙa ta wata musamman.
Ubangiji Allah da ya halicce mu ya halicce ka ya halicci boka da malaman da kake tura kuɗi. Ubangiji Allah ya mana katangar ƙarfe da kai. Duk abin da ka turo da izinin Allah ba zai same mu ba.
Wallahi ban ga miki ba zai samu ba zai muku sakannin ƙarfe da ni ba yanzu ga halin da nake cikin yanzu.
Saboda Allah ka tara sani da shi ko? Wallahi Allah sai ya raba mu da sharrin ka.
Wallahi ba zai ba. Kuma ni abina bai ba wallahi ki tambaya ki ja shekara ta uku wallahi na rija Allah sai da koma da kasan kare bai lahiya. Wani kisan sirrin kare sai da koma bai lafiya.
To shikenan.
Duk abin da ya mallaka ya samu wallahi na bi da ƙarfin da ya sai da kare kan jiki ne.
Allah zai haɗa ku a lahira. Za ku haɗu da shi a lahira wallahi da kai da shi za ku haɗu a lahira.
Wai haka dibi idan da tsaba idan ta ce mushriki lalle shirka gaskiyan mai shi kuma tsahi gaskiyan mai shi kuma mun tabbata tsahi gaskiya ne kuma shirka gaskiyan mai shi. Zan biya
buƙata. Kuma wuta da aljanna ta Allah ce.
Mun tabbata da an tabbata akwai wuta akwai aljanna kuma amma Allah ya alƙawarin cewa duk mai sha la ilaha illallah ba zai tabbata cikin wuta ba. Mun yadda za mu shiga wuta kuma Allah zai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk abin da a guri
na Bashir gaskiya kai sharri ne haɗuwa da kai masifa ce.
na same cikin garin.
Ubangiji Allah ya mana tsari da kai.
Maza ayin ga mata maza irin guja ne sai an bincika aka san na ƙwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka amince ka shiga wutar jahannama. Haka amince Allah ya ma hukunci. Subhanallah.
In an ga miki in amin gwai yadda an ce wa maza wai maza a yaudara wani a wani lahiya ni ba a yaudara ta a wani lahiya wallahi in ba cutar ba kar ka da ina da hannun da zan rama cutar da za ka yi mini wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ni da Allah na kai miki kuma sai na sa ta kuka na ni da Allah na sa ta kuka.
Inna lillahi.
Duk abin da za a yi min sanadi wanda an ka tanada, kada a raga min don Allah, don Muhammad Rasulullahi. Ragowa wani ko wani biki wani abu don Muhammad Rasulullahi, kada a raga min don kowa. Ni isa shi na kuma na ka kowa a raga min don shi. Kuma da yau ka a saka sa kowa cikin lalura, abin da ku da ku mu ci gaba da in ga wane ne zai fasa. Ne ma nake in su za a zuba shi wallahi. Ina iya nemo su wallahi naira 100,000 har miliyan guda yanzu bai suka fanza Allah dan in a ci bin abin da ka buƙata. Ba ni kunya ga lamarin duniya, duk abin da sa gaba wallahi sai na ishe shi.
To ko kuɗin kake nema kace sai an biya ka kuɗin ka kai wa malaman ne?
Wallahi.
Kuɗin da kace sai an biya ka.
Da banza ma yanzu abin da ya 200 ne za cikin garin ku wallahi. Wannan iza wani wanda Amina gaban ta izo na bakan wallahi naira 70,000 na iza mai shi account ne. Na iza wani 50, na iza wallahi. Dan a sai abubuwan da sai a biya buƙatar rayuwa wallahi.
Za su gani. Za su gani a gurin Allah wallahi. Za su gani a gurin Allah.
Ba ma nan ni ba, inda dosawa ni inda ba san Allah ba wallahi. Dosawa inda dosa inda masallata ke tambaya ki ce a cikin Nijar akwai wanda naka ce masallata ba su sallah ba su komi wallahi, matsa ba ne gaba ɗaya wallahi. Kwato duk abin da kace sun iya shi wallahi. Duk abin da kace ai ma na
Kalimatullahi tammatu min sharri ma khalaq.
Abin da suka
Allah ya mana tsari da kai, Allah ya mana katanga ƙarfe da kai.
Ubangiji ku a zauna lafiya.
Allah ya mana tsari da su.
A daɗe ku a ya zauna lafiya. Kuna ganin waya wai har wani zai buɗe ce wai shi na kai station, wai ko shi na kai kotu. Ni ba kotu ba, Allah ta nika tsoro wallahi. Bayan shi bayan babu mahallukin nika tsoro wallahi. Idanun basharu wallahi, I washing my eyes wallahi.
Ta harkar duniya na gani ai.
Duk manyan da ka sani na wanda ka kula da su wallahi, duk abin da su so ai musu ni nan ni bashar ba ni ka musu wallahi. Ni na in ta in yi wallahi in dawo.
To shikenan.
Duk wanda muka so wallahi mu tankwashe mai zauna lahi mai zauna kusa da shi, mun tankwashe shi wallahi, ni an tankwashe shi wallahi. Ko wani ni ci uba wallahi manyan wallahi. Sai har in bile ko sanon alun ina wasa ina dariya a ce na zo abu da Allah na na ba kowa da Allah a'a na a sau a wuce wurin ai su da cin ba wani abu wai haka dai ta buɗe ce wai ba ta suna wai banza ni banza wai an ci banza an ci banza. Asma'u da gida zuwa nake in ɓata lokaci in je in samu su in kawo, ba sata nake yi in kawo su duk cikin abubuwan nan ka bara nawa babu history sata ga bashar.
To
kuma ki tambaye masa ni zama matsayin ɗan gare ta ba matsayin azzalumi nake gare ta ba.
To shikenan Bashar. Ni dai duk abin da ka faɗa na ji, ni dai duk abin da ka faɗa na ji, yanzu kaga sallah ma nake so in tashi in yi.
Ba wai ke ji ba, ba ni ke nake son ki ji ba, ita nake son ki tabbata.
Wallahi ta ji, ta ji, ta ji, ga ta a kusa da ni, ta ji.
Ta san next time ta san wanda za ta hara ga namiji, ɗan namiji san sauran da ta mai ta san kuma irin zaluncin za su shirya ga ɗan namiji. Ni ba a yaudara ta wallahi.
To shikenan, ba matsala.
Sai ban yaudara ba, ka a yarda a yaudare ni. Kuma abin da nace abin da faɗa muku wai na haƙƙi na a tanade shi a ba abin namu na salon alon.
To shikenan. Ai mun an yi da kai a gida, zaka zo ƙarfe 7 ka ansa, ka zo ka karɓi kayanka.
Kai gane ko?
Ka zo ka karɓi kayanka kafin ka tafi.
Kai gane, a haɗa mishi ƙarfe 7. A cikin garin naku, a cikin garin naku yanzu haka zan tunkari mutum wa'anda san ba su san Allah ba, wa'anda muka tahowa da
Gaskiya a cikin Bichi babu wanda bai san Allah ba, ba matsafi a
Bichi. Ba san Allah ba wallahi cikin ƙauyukan ko inda suna san inda a wayata ina hulɗa da su inda ba san Allah ba, kuma na tabbata ba san Allah a cikin jeji.
To Allah ya mana tsare.
Akwai dangin yawan Fulani, akwai a Hausa, akwai Sullubawa ciki wallahi. Kowane su yanzu na kira na faɗa mai kaji kaji garin Bichi. Sai sun kai da sun ka ce ni an kawo haka, na ce wallahi ni an kawo haka. Sun ka ce ko muna raye, na ce muku kuna raye kuma wallahi abin kunya na ku banni in zubar da hawaye na ne in ta in ba. Sai wani ce min ka haba dai miya na ci yanzu, ce babu abin da ci ne wallahi, mi aka fasa? Ni ce ba a fasa kun bilahi. Yace mutuwa da isabi babu wanda aka fasa za a yi ko ne. Nace na san da haka. Ce to miya na ka biya gurin rayuwar ka, ka biya buƙatar ka duniya, in ka zo lahira duk abin Allah ya daidai na. Nace mai na da haka.
Wa inna ilaihi raji'un. Ana neman a dace da rahamar Allah, kana cin Allah ya maka hukunci.
Ina ja ku duk abin rahama ta Ubangiji wallahi sai dai wanda Allah ya ga dama ya rahama, amma duk wanda zai zaka duniya in dai yana da ido yana da baki to ya sa laifi inda halin kowane na wallahi, sai dai inda ido bai da baki wallahi kowaye ya sa laifi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ji kan wannan baiwar Allah, ya sa ta huta, ya sa aljanna ce makomarta. Abin da za mu faɗa game da kalaman wannan bawan Allah shine ya kamata mutane su gane hatsarin da malaman bid'a suka jefa mutane. Kada wani ya ce na shigo da maganar ɓangaranci, wallahi ba magana ce ta ɓangaranci ba, magana ce ta a gudu tare a tsira tare, domin duk inda kake gani a wannan duniyar dole ba za a rayu ba sai da mutanen kirki da kuma mutanen banza, kamar yadda Allah ce walidhalika khalaqahum. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci banu Adama, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. To idan muka duba haka za mu ga cewa a duk duniya babu mutanen da suke halartawa mutane yin tsafi da sihiri irin malaman bid'a.
Malaman bidi'a sun canjawa sihiri suna, ana cewa wai asiri ko a ce laƙani. Da yawa za ka samu ire-irensu a soraye, sun yi rawani, sun sa malin-malin, sun ajiye ƙasa suna yin duba. Za ka samu waɗannan malaman suna yin sihiri irin wanda suka ga dama, sukan yi shirka, kai daga cikinsu ma akwai masu rubuta ainihin ayoyin Alƙur'ani da jini, wato su ɗauko najasa su rubuta ayar Ƙur'ani da ita. Kar ku manta da shirin da na yi a baya a inda na bayyana muku illar bokaye. Wani mutum da ya je wajen wani malamin tsubbu ya bashi wani laƙani cewa ya je ya rubuta Yasiyin, ya buɗe nu'ara ɗin, sannan ya taka ta da ƙafa. Dan Allah, menene hukuncin wanda ya haka? Masu yin irin waɗannan me ya kai su ga faɗawa cikin wannan? Babu shakka da su kansu masu bin wannan malaman tsibbin da su kansu malaman tsibbin ba kowa jefa su a wannan bala'in ba illa malaman bid'a. Domin idan muka duba kaf a duniya, malaman bid'a ba su damu su bayyana wa mabiyansu shirka da hatsarinta ba. Asali ma in ka fiye magana akan shirka da nau'e-nau'enta sai su ce wai kana kafirta musulmi. Ko dai saboda kasancewar mara gaskiya ko a ruwa jibi yake, domin mutanen sun san suna aikata shirka ɗin. Shi yasa duk lokacin da ka tashi magana akan ta ba sa so, domin sun san kana faɗin abin da suke aikatawa ne. Allah ya kyauta. Ko kuma saboda mutanen sun jahilci haƙiƙanin ma meye shirka ɗin, ba ma su san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafe shekaru 13 a Maka yana kiran mutane zalla zuwa ga tauhidi, ana hana su shirka, ana nuna musu hatsarinta ba tare da an shar'anta musu sauran ibadoji na shari'a ba. Hatta sallah fa sama da shekaru 10 ana yin ibada a Makka ba tare da an farlanta sallah ba, sai da aka yi Isra'i da Mi'raji sannan aka farlanta waɗannan salloli biyar. Domin aikin da yake gaban manzon Allah a lokacin shine ƙoƙarin wayarwa da mutane kai akan hatsarin shirka da kuma kafa tauhidi a cikin zukatansu. Saboda shi Allah yana da tsari ba irin tsarin banu Adama ba. Duk irin zunuban da zaka je wa Allah da shi, to ko da ka shiga wuta, wala Allah wata ran ka fito idan da tauhidi a zuciyarka. Amma idan ka je wa Allah kana shirka, wallahi in ka fito to Fir'auna da Hamana da Ƙaruna ma za su fito daga wutar jahannama. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafe ai shirka da shi, amma kuma yana gafarta duk abin da bai kai shirka din ba ga wanda ya so. Ma'ana duk zunubin da zaka je wa Allah da shi, in ya ga dama zai iya yafe ma bayan ya saka a wuta ya ciro ka ya saka aljanna, ko kuma in ya ga dama ba ma zaka shiga wutar ba, kai tsaye aljanna zaka shiga, amma ban da shirka. Ita shirka tun a duniya in ka tuba ka musulunta shikenan, amma in ka sake ka mutu ka je wa Allah da shirka, wallahi ka taɓe taɓewar da babu arziki a bayanta har abada, da kai da shaiɗan da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da Ubayyu bin Khalaf da Abu Jahal da Abu Lahab, makomar ku ɗaya. Duk ranar da suka fito daga wuta to kai ma za ka fito, in kuwa ba za su fito ba har abada to kai ma baka isa ka fito ba. To wannan bawan Allah bai ma san menene haƙiƙanin shirka ba. Rashin sanin haƙiƙanin shirka shine ta kai shi ga yin irin waɗancan kalamai, ko kuma a'a, a zatansa faɗin la ilaha illallahun da yake a baka ta wadatar, ba ma sai ya aikata ya yi aiki da ita aikace ba. Sun jahilci cewa wannan la ilaha illallahun da aka ce duk wanda yake faɗinta Allah ya haramta wuta ta ci namansa, sun manta cewa ana nufin faɗi da kuma aiki da abin da aka faɗa. Bari mu ba mu misali, munafukai ba sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ba? Shin munafukai ba sun yi sallah ba, sun yi azumi, amma yayin da basu ba ta haƙƙinta ba ita la ilaha illallah, suka ƙudirce munafici a zuciyarsu, suka riƙa aikata ayyuka na Allah wadai waɗanda ayyuka ne na munafici. Ƙarshe Ubangiji me yace? Cewa ya innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, munafikai suna can ƙasan wutar jahannama. Kaga kenan ashe dai faɗin la ilaha illallahu kaɗai ba zai sa ka tsira ba har sai ka nisanci shirka a aikace. To rashin sanin wannan shi ya dulmiya da yawa daga cikin 'yan bid'a a cikin ramin shirka. Hujjar su kawai shine tunda suna faɗin la ilaha illallahu sun tsira. Allah Ubangiji ya kyauta. Da wannan muke amfani da wannan damar wajen kiran malaman ɗariƙa da su tashi haikan wajen nuna wa mabiyansu me shirka. Ɓangaren ahlus sunna zai wahala ka samu, kai ba ma za ka samu ɗan ahlus sunna ya faɗa cikin irin wannan ramin ba. Galibi masu faɗawa 'yan bid'a ne da kuma 'yan gargajiya.
Amma duk wanda ya riƙi kitabu wa sunna, ya riƙi malaman sunna a matsayin jagoransa, babu shakka ba ma zai ya faɗa wancan ramin ba, domin kullum ana nuna masa hatsarin shirka a ɓangaren sunna. Amma a ɓangaren biɗa zaka samu malaman biɗa ba su damu ba, sun fi nunawa mutum hatsarin saɓawa shehinnai. In ka saɓawa shehu, ga bala'in da zai same ka. Nunawa mabiyansu girman shehu a kowane lokaci tare da nuna musu illar saɓawa shehu, wannan shi yafi yawa a karantarwarsu sama da nunawa mutane girman tauhidi da girman Allah da manzansa da kuma hatsarin shirka da illar saɓawa Allah da manzansa. Wallahi ba mu faɗi dan ɓangaranci ko dan wani abu ba, sai dai dan abin da Bahaushe yake cewa, gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Allah Ubangiji ya kyauta. Sannan daga cikin maganganun wannan bawan Allah akwai wani abu da zai ɗaure muku kai. Lokacin da take masa maganar zai mutu, sai ya nuna mata cewa shi yana da yaƙinin ba zai mutu yanzu ba saboda an masa lamuni. To idan muka bibiyi a ina suke samo irin waɗannan maganganu, a ina suke samun wannan lamini, wallahi sai a wajen malaman bid'a. Hakan nan wani malamin sai ya sha iska ya ce ya baka aljanna, wani ya ce na lamune ma ka je kai kaza. Allah Ubangiji da ya kyauta. Abun fa da aka jefa al'ummar mu abu ne mai hatsarin gaske. Wajibi ne iyaye su san wajen wa 'ya'yansu za su riƙa zuwa karatu. Ya kamata mutane su cire son zuciya, ku cire ɓangaranci, ku daina hangen wani shehu ko wani malam wane, a'a, ku hangi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai bai tafi ba sai da ya bar wa al'umma duk abin da take buƙata na ilimi da karantarwa. Wallahi tsira da cin nasara suna cikin littattafan Alƙur'ani da sunna. Da zarar ka buɗe Ƙur'ani, ka karanta hadisan manzon Allah, ka karanta littattafan magabata na ƙwarai, to za ka samu addinin ka lafiyayye. Amma in ka riƙa bibiyar maganganun sufaye, ka riƙa bibiyar maganganun 'yan ɗariƙa waɗanda ake kira da suna tarbiyya, babu shakka a ƙarshen al'amari za a mayar da kai zindiki fasiki. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe ina godiya a gare ku da kuka ba da lokacinku wajen kallon tashar Alfurqan Wal Huda TV. Amma sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan ita ce ziyararka ta farko a wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.